Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Litinin 24 ga watan Agustan shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana, alhajin Allah, abubuwan sai a hankali, daga jin murya na ma ka san akwai rikici kawai. Wala murya ya saka ni gaba ya wargaza min lissafi, amma bayan na ci kazan da Umar Ma'az ya turo min, tabbas na ɗan ji ɗan wasai-wasai hakan nan, ka gane ai, da ɗan yi amfani da wasu yaji-yaji hakan nan da Muhammad Ma'az Zamba, tabbas ya ba muka guzurinsa tun daga tsakiyar duniya. Ƙwarai ku da gaske, haka an samu haɗaka a guri guda, an ɗan samu sauƙi. Eh, sosai ma ku, alhamdulillah, sosai da ɗan sauƙi yanzu ba laifi. Da sauƙi ƙwarai ku da gaske. Don haka dole za mu dubi wasu bayanai, don ka san kaka ta riga da ta kankama, wasu an musu shegen duka, wasu kuma sun yi wasu mugun duka. Billahi haka dama ƙwallon yake, haka dama ƙwallon yake. Ka sani cewar an murza wasanni zagaye na farko gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, gasar La Liga, lissafin mu zagaye na farko ne, saboda a nan ne jerin manyan ƙungiyoyi, musamman Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, suka shiga taka leda a wannan gasa. Don haka zagaye na me, zagaye na wato farko ne lissafin mu gasar La Liga. Zagaye na biyu yana zuwa tsakiyar makon nan ƙwarai da gaske, amma za mu dubi bayanai tunda Madrid ɗin ta yi nasara, Barcelona ta warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta mene da sunansu, wato Elche, a gasar cin kofin La Liga. Akwai bayanai da muke ɗauke da su kan makomar ɗan wasa Julian Alvarez, wanda tabbas ka gan shi a karawar Atletico Madrid ƙwarai da gaske a gasar cin kofin La Liga. Diego Simeone ya yi kalamai a kansa. Akwai bayanai da suke ci gaba da safa da marwa kan wannan ɗan wasa, ko shakka babu. Za mu dubi waɗannan bayanan. Kazalika gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tun daga mintin farko Arsenal ta gwada cewar taka mata birki a wannan kakar gagarumin aiki ne. A daidai lokacin da ake ganin cewar dukan ƙungiyoyi da suka tsallako daga gasa mai daraja ta biyu a ƙasar Ingila abu ne mai sauƙi, a daidai wannan lokacin Hull City suka warware aiki wa Manchester United karawar da suka yi wasan farko a gasar ajin Premier. Za mu dubi duk waɗannan bayanan, za mu tsunduma sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, wanda tabbas sun yi kunnen doki da Newcastle United, don akwai bayanai a nan ma. Za mu dubi karawar Manchester City da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AFC Bournemouth, nan ma akwai bayanai ko shakka babu, yayin da Chelsea, matasan 'yan wasan Xabi Alonso za su tunkari wasansu na farko karawar da za su yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Fulham a filin wasa na Craven Cottage. Alvaro Arbeloa, tsohon ɗan wasan Real Madrid, Xabi Alonso, tsohon ɗan wasan Real Madrid, za su tunkari junansu, masu horaswa 'yan asalin ƙasar Sifaniya guda biyu wanda korarru ne daga sansanin ƙungiyar ta Real Madrid duka a daidai wannan gabar. Duk za mu dubi waɗannan bayanan idan ka kasance tare da ni ko shakka babu a cikin wannan faifan bidiyo kamar yadda aka saba, insha Allah. Na ji ba bari kawai, amma muna godiya Umar Ma'az na Real Madrid ko shakka babu. Na gaya maka, idan dare ta yi, wallahi yanda ka san bana duniya wani lokaci haka nake ji, gaba ɗaya sai in ruɗe kawai. Gaba ɗaya sai in ruɗe, kuma sai dare ta yi mun yake bani wahala. Yanda ka san dama jira yake sai na fara bayanin lissafin yadda za yi ayyukana kawai. Sai kaina ya kiɗime in gaya maka. Yanzu ma dai kawai ƙarfin hali ne irin na, amma kaina sarawa yake wuce tunaninka. Kai, mu faro daga sansanin Real Madrid ko don Umar Ma'az da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Jose Mourinho, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, bayan an karkare wannan wasa, kalmar da ya fara furta a bakinsa shine Real Madrid ta cancanci samun nasara a cikin wannan kara, amma Espanyol bata cancanci a doke ta ba. Nace to kaji boka ya fara nasa ba a ko? Nace kaji boka ya fara irin nasa bayanin ko? Dan duniya ne ai, haka yake. Wallahi dan duniya ne ina ga maka. Carlos Espi, dan ina kallon wasan a hankali a hankali, daga baya ina kallon wasan a hankali a hankali, da naga abubuwa sun kakare. Mai horaswa Jose Mourinho ya sako ɗan wasa Trent Alexander-Arnold da shi da Carlos Espi, nace to bayanin guda ɗaya ne. Sa masa a cikin akwatin yadi na 18, ka sa masa a kansa, ka saka masa a kan faranti, shi kuma ya cinye. Lissafin kenan dama, amma kuma ba ma ta wannan hanyar ƙwallon ta zo ba, tunda ka sani Trent Alexander-Arnold gwaska ne wajen amfani da ƙwallo, wajen saro ƙwallo cikin akwatin yadi na 18 domin ganin cewar ya saka ta akan 'yan wasansa sun zira wannan ƙwallon a raga. Ya iya abin ai.
Shege ne yayi abin, amma ba ma ta wannan wurin ƙwallon ta zo ba ko shakka babu. Carlos Espi a wani rikita-rikita da Kylian Mbappe ya je yi, a nan ne ƙwallon Carlos Espi ya same ta kawai ya gara ta a zare, shikenan Real Madrid ya tabbata cewar ta yi nasara a cikin wannan kara. Kuma Jose Mourinho ya samu nasara a wasansa na biyu da ya horas, ko in ce wasansa na farko kenan, na biyu da ya horas a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Real Madrid. Na ce to yanzu dai fagen rikici da ni da magoya baya fara. Saboda wani in kai bayani akan ƙungiyarsa ma ya ga bai maka ba, ya ga bayanin bai masa ba ma, sai ya ɗura maka ashariya kawai, ba ma abin da ya dame shi, amma ba za mu fasa faɗa ba. Wani minti guda. Sauƙin abin shine idan lokaci ya tafi ya tafi duk muna zuwa mu gane cewar tabbas bayanin nan gaskiya ne. Sauƙin abin ma kenan. Sauƙin abin ma kenan, amma akwai damuwa a sansanin Real Madrid. Kamar da wannan nasara nasara ne mai kyau, kuma ba na so in yi dogon sharhi saboda wasan farko kenan da mai horaswa Jose Mourinho ya horas a matsayinsa na mai horas da 'yan wasan Real Madrid a wannan kakan wasan. Sauran wasannin duka an taka wasanni share fage ne na shirin tunkarar sabuwar kakan wasa, dama ba wani tsammani, duka dai an buga su ne domin ganin cewar an gara lokaci kuma 'yan wasa sun samu ƙarin lafiya. Amma fa alhajin Allah, maganan gaskiya shine daga minti na farko a wannan kakan wasan mun fara ganin ɗabi'u da kakan wasan da ta gabata. Sosai ma kuwa, maganar shine a lokacin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya zama na cewa ta sanya 'yan wasanta guda uku na gaba masu haɗari a cikin wannan wasa. Yan Diomande, Kylian Mbappe, ɗan wasa Vinicius Junior. A wannan lokacin ƙungiyar ta Real Madrid ta nuna cewar za a iya cinye ta cikin sauƙi a cikin wasannin da za ta buga in dai har waɗannan 'yan wasan suna ciki. Saboda ba su taimaka wa ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ta Real Madrid ba ko na minti guda. Kuma wannan rashin taimakon ya sa ƙungiyar ta Real Madrid ɓangaren tsaron bayanta da kuma sauran yanayin wasan da suka buga, ƙungiyar ta buɗe gaba ɗaya. Ya zama da cewa sun buɗe wasan, sun sa wasan ya yi sauƙi wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol wajen ɗaukar ƙwallon su tafi ɓangaren ƙungiyar ta Real Madrid. Ka gane lissafin ai. Saboda dama Yan Diomande bai shiga wannan wasan ba sai a minti na 63. Jose Mourinho ya ajiye shi a benci saboda yana hangen watakila haɗarin da ke cikin lissafinsa idan har yanke hukuncin saka wannan matashin ɗan wasa a cikin wasan. A cikin minti na 69 idan ka lura, akwai ƙwallon da Espanyol suka ɗauka. Jude Bellingham, Yan Diomande, Kylian Mbappe dukan suka tsaya cak. Ba wanda ya wani motsi, tsayawa suka cak abinsu. Ba wanda ya wani yunƙuri na ganin cewar ya tallafa ƙungiyarsa. Ba wanda ya wani ƙoƙari na ganin cewar ya taka wannan ɓangare na ƙungiyar ta Espanyol da suka ɗauki ƙwallo suka tunkari ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Wannan dai an tsira. Allah ya kawo sauƙi, ba a samu wani hatsaniya da wani rikita-rikita ko ƙwallo ta shiga ragar Real Madrid ba. Zan gaya ma dalilin sosai ma kuwa. A minti na 99 idan ka lura, a minti na 99 idan ka lura, ko minti na 89 kai afuwa, minti na 89 babu 99, a minti na 89 idan ka lura, Carlos Espi, Vinicius Junior da Kylian Mbappe dan ma da aka sake ɗaukan ƙwallo za ta zira ƙwallo a Real Madrid sai suka tsaya cak. In ka lura, sunan mutum ɗaya fito sau biyu a cikin bayanin da na yi ɗin nan. Sunan mutum ɗaya fito sau biyu a cikin wannan bayanin da na yi. Kylian Mbappe dama ba aikinsa ba ne, maganan gaskiya dama ba aikinsa ba ne, amma kuma wannan ba shine ke nufin sauran su tsaya ba. Saboda kamar yadda nake gaya ma kullum, kowace ƙungiya tana iya ɗaukar mutum ɗaya wanda ba zai tallafa mata wajen tare gida ba ta ci gaba da tafiya da shi a wasa, musamman idan har yana ba da gudunmawa wajen zira ƙwallo a raga, amma ba za a ɗaukar mutum biyu ba. Wannan yawanci uku suke da shi Madrid suna tsaye ba sa komi, yawanci uku suke da shi suna tsaye ba sa komi. Kaga akwai damuwa. Shi yasa nace maka wasan farko ne, ba na so in yi dogon sharhi, ba na son dogon jawabi. Bayani shine Jose Mourinho yanzu ne zai fara gane ainihin inda damuwarsa take da kuma ainihin gagarumin aikin da yake gabansa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Shi da kansa Jose Mourinho ya bayyana cewar ƙungiyar ta Real Madrid ta ci ta tafka ƙwarai da gaske a cikin wannan wasa. Shi da kansa ya faɗa, ya ce dangane da mintuna 45 na biyun, caca ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid kawai ta yi a cikin wannan wasan, kuma a ƙarshe cacan ta kai su ga tudun mun tsira. Dama ɗayan biyu ne, in ka buga caca ake kiranta caca, in ka zuba kuɗinka suna iya tafiya, in ka zuba suna iya dawowa har da riba. Wannan dai a wannan karan Jose Mourinho da ya zuba kuɗinsa sun da har da riba ko shakka babu, tunda ya buga cacan kuma ta kai masa. Babban mai horaswa kenan, dama haka suke. Manyan masu horaswa suna iya buga cacan kuma tana kai musu, saboda cacan a lissafe take wani lokaci. Babban matsalar Real Madrid a daidai wannan gaɓar, bayan wannan bayani da ya shafi maganar 'yan wasansu da suke tsayawa a lokacin da ake kai musu harin zira ƙwallo, abu ne wanda ya shafi maganar rashin daidaito da muke magana a kansa kullum. Ba na son yi dogon sharhi.
Ba na son yi dogon sharhi, amma magana ta gaskiya shine Real Madrid ɗin daidaiton gaba ɗaya har yanzu sai a hankali. Ba su da wannan ɗan wasan tsakiyar wanda zai kawo musu fasali a cikin sansanin ƙungiyar har yanzu. Rodri, da kun siye shi da ya baku wannan fasalin, amma babu. Ƙwarai kuwa, to shine lissafin, babu wannan ɗan wasan tsakiyar har yanzu da ya kawo wannan fasalin, amma an tsira da mutuncin. Tambayar shine, shin za a ci gaba da tafiya akan irin wannan matakin ne ko ka ci gaba da tafiya akwai ranar ƙin dillanci? Ko ka ki sai na gama, akwai ranar ƙin dillanci. Ƙwarai kuwa, amma yabo na musamman ga Dean Huijsen da shi da ɗan wasa Ibrahima Konate, saboda su suka hana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Espanyol ƙofofi da yadda za su hukunta ƙungiyar ta Real Madrid da irin kurakuran da muka gama bayani wanda suka tafka ko shakka babu. Billahi lazi, Konate da shi da Huijsen sun yi ball a wannan kara. Sun taka wasa. Ni Konate ma har mamaki bani. Ita wannan Konate shi muke gani a Liverpool ga maganar gaskiya. Ya aiki, da gaskiya aiki. Nace to ba yanzu kan koda Militao ya dawo ma ana iya lallaɓa shi a hankali a hankali da shi da Antonio Rudiger. Tunda ni dai na yi imani cewar ɓangaren tsaron bayan Real Madrid ɗin nan in babu Antonio Rudiger abin sai a hankali. Amma waɗannan mutum biyu idan har haɗakar su ta ci gaba da tafiya a haka, ana iya cin ribar kuɗaɗe da aka zuba wajen ganin cewar an kasu cikin sansanin wannan ƙungiya ko shakka babu. Magana ta gaskiya shine ɓangaren 'yan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin ba su kasa sakamako ba. Sosai ma kuwa, tunda Mbappe ya samu manyan damarmaki guda biyu daga shi sai bai tsaron raga ma kana iya cewar bai ci ba. Mintuna 45 na biyu ma abin sai hankali, amma Mbappe yanzu yake wasanninsa na share fage gaskiya. Yanzu yaushe ma ya dawo mintinsa wasa ɗaya buga wasannin share fage, ya je ya gama cikakken abin da ya ci, ya gama hutun da ya huta, yanzu da kana iya mar uzuri ka ce yanzu yake ƙoƙarin dawowa, yanzu yake ƙoƙarin samun cikakkiyar lafiya ko shakka babu. Sosai ma kuwa, Vinicius Junior kan ma shine ana iya cewar mafi muni a cikin su gaba ɗaya. Wannan Vini kamar yadda na ga 'yan Madrid suna ta bayani jiya na mara kamanninsa ba akwai matsala ba. Ina ga ma gaskiya a radon Allah akwai damuwa, ba ƙaramar damuwa ba ma kuwa. Kai Vinicius fa ina gama ba kanta. Vinicius sai a hankali wallahi na ga maka. Kuma ya riga Mbappe dawowa, ya kamata a ce wannan dawowar da ya bashi dama ya fara lissafin yadda za a yi kafin Mbappe ya ɗauki wuta ya dawo ganiyarsa, shi ya riga ya riƙe ƙungiyar ta zama mallakinsa, yana ta bala'i shi kaɗansa. Sosai ma kuwa, manyan 'yan wasan sun ƙagar sakamako, amma ɗan wasa Carlos SP tabbas ya ka abin da ake buƙata ko shakka babu a daidai wannan lokaci. Sosai ma kuwa, magana ta gaskiya shine rashin taka rawar gani da 'yan wasan fitattu na gaba na Real Madrid da suka yi ya hana su tabbas taka rawar gani wajen ganin cewa sun tallafa Real Madrid ɗin wajen ganin cewa ta tare gida. Amma kamar da na gaya maka, babu dogon sharhi, wasa ne na farko, mu bar dogon bayanin kawai a haka, mu jira mu gani tukuna yadda al'amura za su kasance. Amma akwai ɗan ƙwallo guda ɗaya wanda tabbas duk da gwagwarmaya da yake shi ma a halin yanzu na ganin cewar ya murmure ya da kan ganiyarsa, ya shiga matakin taka wasanni a mataki na farko, ɗan wasa Jude Bellingham. Na ga Jude Bellingham na daban a cikin sansanin Real Madrid ɗin ko shakka babu. Sosai ma kuwa, ka san me? Na lura a duk lokacin da Madrid suka ɗauki ƙwallo, suke ƙoƙarin haɗa kanta, suke ƙoƙarin haɗa lissafin yadda al'amarin zai kasance, suke ƙoƙarin kai ƙwallon gaba. Idan Bellingham yana cikin lissafin da ake, za ka ga abin yana tafiya da haɗaka. Za a ga abin yana tafiya da lissafi sosai sosai sosai. Ƙwarai ku da gaske. A duk lokacin da ya zama na cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana ƙoƙarin tare gida, za ka ga Mbappe ko in ce ɗan wasa Jude Bellingham, za ka gan shi yana nan a wannan wurin. Sau ɗaya na kira sunansa a cikin tawagar 'yan wasan da suka tsaya ɗin nan ai. Za ka iya masa uzuri ka ce yanzu ya dawo, shi ma yana ƙoƙarin samun cikakkiyar lafiya ne. Saboda shi kansa Jose Mourinho irin bayanin da yake nan. Ya ce yana ƙoƙarin zuwa matakin da ake buƙata ne a halin yanzu, ya ce lokacin da ya isa wannan wurin ɗan wasa ne da ba mai iya taka masa birki. Abin da Jose Mourinho ma faɗa kenan. Sosai kuma a lokacin da Madrid suke ƙoƙarin fito da ƙwallo daga baya, alhajin Allah Jude Bellingham yana sa abin ya musu sauƙi. Za ka ana wannan haɗakan ba ni in baka aka Bellingham ɗan ƙwallo ne kamanta. Bellingham shege ne. Shi yasa nake gaya maka shi da Jose Mourinho haɗaka ne wanda tabbas mun daɗe muna so mu ga irin ta ƙwarai da gaske a cikin sansanin wata ƙungiya, ko da sansanin ƙasar Ingila ne ko sansanin sa na Borussia Dortmund ko kuma sansanin Real Madrid. Gashi nan tunda kullum in zaka ga bayanin da Mourinho ke akan Bellingham, zaka ga yana yabon sa ne. Yana gwada kamar irin ɗan ƙwallon da yake mafarkin samu kenan. Dan akwai lokacin da yake bayanin cewar zai iya zama irin su Steven Gerrard ko Frank Lampard na ƙasar Ingila, lokacin da yake bayani akan sa wani lokaci na ga shekarun baya. To gashi ne yanzu ya same shi a hannunsa kuma yana iya mayar da shi wannan ɗan ƙwallon. Tunda ya aiki tare da Frank Lampard ƙwarai da gaske, mun ga yadda ya fito da iyakar iyawar Frank Lampard. Idan har Bellingham zai iya ƙwallo da irin kuzarin da ya buga da shi a gasar cin kofin duniya, gaskiya kakan wasa mai zuwa ko su Mbappe ma, ko in ce wannan kakan wasan da muka shiga, ko su Mbappe ma sai sun jira.
Haƙuri za su yi, Bellingham shege ne. Kamanta Bellingham shege ne. Kai, mu rabu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a daidai wannan gaɓar, wasan farko ne kawai. Mu shiga sansanin Barcelona a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, tunda masu riƙe da kambun gasar sun yi magana, don haka dole a saurare su. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tabbas ta warware aiki wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Elche a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Warware aikin ma ba a mataki mai haɗari zan ce maka, saboda gaskiya wannan aikin da suka warware musu ya yi muni da yawa. 5-0 wasan farko, kai haba alhajin Allah. Wallahi tallahi na ga maka su Raphinha kawai sun zo wannan wasan ne sun gwada mutane cewar fa ba wai kansu ya mutu ba ne, ba wai sun lashe gasar La Liga biyu sun ja jiki sun haƙura ba ne, a'a, akwai sauran rikici a gaban jerin ƙungiyoyi a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya wajen taka ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona birki ko shakka babu. Ina gama gaskiya, tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta Barcelona sun taka rawar gani a cikin wannan wasan. Kar ka yi tunani biyu, kar ka sa shakku ko na minti guda akan al'amarin, kar ka tsaya kana nazari dangane da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a wannan matakin da take a gasar cin kofin La Liga. Bana Barcelona mayu ne su masu zaman kansu. Kaga waɗannan 'yan ƙwallon da suka siyo, Anthony Gordon, Karim Adeyemi, kaga duk sun taɓa zare. Kuma kuskuren Elche shi ne, ta ya za a yi ka tunkari Barcelona ka ce za ka buga musu highline kai ma? Saboda Allah ka tura 'yan wasan ka can kanka Anthony Lamine Yamal, fi sabilillahi Raphinha, saboda Allah Anthony Gordon da shi da Karim Adeyemi, waɗannan masu gudun masifa, za ka ce za ka buga highline kai? Kaga waɗannan 'yan wasan duka na lissafa maka, kowa shege ne mai zaman kansa a cikin su, amma gaba ɗayansu nasarar Barcelona a wannan kakan wasan zai ta'allaka ne akan lafiyar Raphinha. Na daɗe ina wannan bayanin dangane da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, musamman tun lokacin da Ibrahim Dawakin Dakata ya zo ce mana ƙarya muke, muna ta bayani akan ɗan wasa Lamine Yamal, Raphinha ne shege. To billahi lazi Raphinha shine shege. Da gaske lafiyarsa yana da matuƙar muhimmanci. Duba Yamal dan Allah, wasan farko ne, kana ta buga hankali, kana ta nuna ɓacin rai, kana ta ƙoƙari na ganin cewa lalle lalle kana son kanka kai zaka zira ƙwallo. Saboda Allah ka kwantar da hankalinka, no, ka kwantar da hankalinka, ka nutsu. Ba magana na buga hankali ba ne ko na minti guda, magana ne na ka sake jikinka kawai ka buga ball. Alhajin Allah, ka duba Raphinha. Raphinha ba ma neman damar ba ke ba suke kakansu, sake jikinsa kawai kina buga ƙwallon shi kaɗansa. Ka duba yadda lissafin take tafiya. Haba malam Yamal, ka duk wannan ɓace-ɓacen ran duk ba shi ba ne, ka gane, ka nutsu, ka kwantar da hankalinka, duk wani lissafi zai zo ya wuce, kar ka damu. Amma bayani na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tabbas ta yi ruwan ƙwallaye ne wannan tawaga na Elche a wannan kara da suke a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ka san me burgen da Barcelona? Ɗabi'ar da suka nuna da kuma jagorancin da Raphinha ya nuna a cikin wannan wasan. Ka san su akwai ɗabi'a mai kyau. Tunda Flick ya riga ya gwada musu cewar zai ci zarafin duk wanda yake ba haka ba a cikin tawagar ƙungiyar. Ɗan wasa Lamine Yamal ne kaɗai zo da wani ɗabi'a tasa na daban, amma sauran 'yan wasan sun nuna ɗabi'a mai kyau, sun nuna aniya na ganin cewar sun samu nasara a cikin wannan wasa. Kuma tabbas akwai ababe da dama masu kyau da Hansi Flick zai gani a cikin tawagar ƙungiyarsa, ya ce tabbas zai iya gina tawagar ƙungiyar akan wannan nasara da suka yi a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ɗauki wannan wasan da suka buga. Sosai ma kuwa babu alamomin tambaya a cikin wannan nasara da Barcelona ta ko shakka babu, duk da ɓangaren tsaron baya sannan dai har yanzu sai a hankali, amma bari mu jira Rodri ya fara taka wasa. Dan in ka lura ai ƙungiyar ta Elche ta samu damar maki, akwai wani ɗan wasan su ma da ya bugi jirke ko shakka babu. Mai tsaron raga Joan Garcia akwai lokuta nan ɗaya biyu hakan nan da ya tura wasu ƙwallaye kamar yadda aka saba, amma Rodri shi ne ɗan ƙwallon da idan kuka zira waɗannan ƙwallayen duk zai tabbatar da cewar abokan karama ba su ga ƙwallon ba, balle su ba ku matsala ba, ba su gani ba sosai ma kuwa. To shine bayanin a daidai wannan lokaci. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tabbas sun nuna cewar tawagar 'yan wasa ne su wanda ana iya ɗora fata mai kyau a kansu a wannan kakan wasan da cewar za su yi abin kirki. Da wasan farko ne kawai. Wasan farko ne kawai. Amma kakan wasa biyu da suka wuce ma haka suka faru. A ƙwarai ku da gaske haka suka yi yawanci. Kakan da ta gabata ne ma dai raunuka, matsaloli nan da can, lissafi ya zo kwaɓe a wani mataki, abubuwan sai a hankali aka yi ta gwagwarmaya, amma da zaran Hansi Flick ya gano bakin zaren shikenan lissafi yakan kama a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ba na son yin dogon zance, kana ji ma yanzu haka mura ya riga ya fara bani damuwa, hanci na har ya fara gaba ɗaya sai a hankali, amma dai haka zan dage tunda na fara kan zan ƙarasa insha Allahu. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona mai horar da ita Hansi Flick da aka tashi a wasan tabbas ya jinjina rawar da jerin 'yan wasan su suka taka ko shakka babu, inda ya tabbatar da cewar har yanzu Akwai sauran jerin 'yan wasa da yake dakon za su da cikin wannan tawaga, musamman ma ɗan wasa Rafinha. Amma ka lura wai Rafinha mishi sunan shi Rodri. Amma ka lura da Fermin Lopez. Fermin Lopez wannan wasan da wasanni ne bai buga ba a gasar cin kofin duniya. Da alama shi duk zai haɗa kakan wasa da ba ne buga har da gasar cin kofin duniya a cikin ta ne gaba ɗaya. Ka duba gayan nan fa. Cikin ƙanƙanin lokaci kawai ya fara bala'i. Kafin a ankara kawai ya zira ƙwallo biyu. Ina gama Anthony Gordon tallafin zira ƙwallo kawai dinga bayarwa ba ma ruwansa. Wallahi tallahi ina gama Karim Adeyemi shi ma kawai zo taɓa zare shikenan. Rafinha ya taɓa zare har sau biyu. Na gama yanda ka san wani kawai sun fito ne irin bari mu atisaye da waɗannan. Mu share fagen mu mu ci gaba da lissafin yadda wasannin mu na gaba za su kasance. Gaskiya ne kun iya, gaskiya kun iya, ba laifi kun iya. Ga ƙwarai ku kunya. Tabbas akwai bayanai da suke safa da Marwa yanzu haka kan lamarin ɗan wasa Julian Alvarez da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid. Tunda mun ga bayanai da suka fito dangane da ɗan wasan, wanda kamar yadda ka sani ɗan wasan ya da fagen daga a cikin sansanin Atletico Madrid, kuma bai ma je ya gode wa magoya bayan ƙungiyar ba. Hasali magoya bayan ƙungiyar ma iface iface suka dinga yi suna nuna ɓacin ransu dangane da yadda Julian Alvarez suke tafiyar da abubuwa. Diego Simeone ya ce ba wai shine yake wa ɗan wasan kar ya je ya yi godiya wa magoya baya bayan karkare karawansu ko kuma ya tafa musu ba, a'a. Mahukunta ne a cikin ƙungiyar suka yanke hukuncin cewar bai kamata ya je ba. Ya ce to dama da magoya baya irin su Diego Simeone kan me zai sa a tura ɗan wasa Julian Alvarez ya je wajen da suke tsakani da Allah dai. Babu. Yanzu shi Alvarez sun ce zaɓi ɗayan biyu ne. Ko ya ba wa magoya bayan ƙungiyar haƙuri ya zauna ya ci gaba da taka musu leda, ko kuma ya dangana ɗaya daga cikin ƙungiyoyin da ke wajen gasar ajin mai La Liga ta ƙasar Spaniya. Kawai shi kenan. Ɗayan biyu ya zaɓa. Shi kuma ya dage lallai lallai Barcelona kawai ko rijiya. Barcelona kawai ko rijiya. Na ce an shiga uku. Wallahi na gaya maka. Su kuma sun ce idan bai yanke ɗaya daga cikin waɗannan hukunce-hukuncen ba, to haka zai ci gaba da zama a sansanin Atletico. Ana hantararsa, ana cin mutuncinsa, ana mar iface-iface, an nuna rashin goyon baya kan al'amarinsa. Shi dai Simeone ya ce ba laifinsa ba ne gaba ɗaya. Wasu ma sun ce an tilasta wa Diego Simeone ya yi amfani da shi ne saboda ba niyyarsa ba kenan. Dan shi Simeone a lissafinsa shine sai an kammala kasuwar musanyar 'yan wasa. In ya tafi shi kenan, in kuma yana nan to nan ne za su san yadda za a yi su ga yadda za su shawo kan al'amura, sai kuma a dawo da shi cikin tawagar farko na ƙungiyar ta Atletico Madrid. Ya ce to mun rabu da su ne da damuwarsu yanzu kan bar mu shiga sansanin Arsenal. Akalla dai yana faifan bidiyon saboda shugaban magoya bayan Barcelona bana ya ce zai turo 'yan sanda su zo su kama ni su tafi da ni, tunda yanzu kawai na ƙi faifan bidiyon na ce a'udhu billahi amfani na ya ƙare kenan fa. Za a ɗauki 'yan sanda su rufe duka, ai kaga ba ni da amfani kenan tsakani da na ce to gwanda gwanda da gwanda da kawai gwanda da kai mu shiga sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunan su Arsenal, mu koma gasar ajin Premier dan akwai bayanai Arsenal, Manchester United, Manchester City, akwai bayanai sansanin Liverpool da kuma ƙungiyar daraja ta biyu ne, mu kuma zakaru ne na gasa mai daraja ta farko a ƙasar Ingila. Ko shakka babu Arsenal sun buga ƙwallo da iyawa, sun buga ƙwallo da nagarta, sun buga ƙwallo da kwanciyar hankali, sun buga ƙwallo da duk wani lissafi mai kyau a cikin wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Coventry City. Ana iya cewar wasan farko ne, wasan farko ne, a kwantar, a kwantar, a kwantar, to an kwantar ƙwarai kuwa. Amma bayani shine tabbas tawagar 'yan wasan Arsenal ɗin lafiyar jerin 'yan wasan gaba na ƙungiyar shine abin da ya kamata ya baka tsoro. Bukayo Saka, Kai Havertz, Martin Odegaard, ya kace alhajin Allah duk sun taɓa zare a cikin wannan kara. Kaga wannan Christos Tzolis ɗin, Kaga wannan Christos Tzolis ɗin, in ni ne Arsenal ba zan buga hankali na ba sai na kashe wani kuɗi na musamman ba kuma. Wallahi ina ga maka. Yaron ba ƙaramin shegen yaro ba ne ba. Ina ga ma. Yanzu kamar yadda nake faɗa kullum, yanzu muke ƙara gane dalilin da yasa yaron nan yake da gudumawar ƙwallo 50 a cikin kakan wasan da ta gabata a wasanni 51 da ya buga. Yaron ba ƙaramin shegen yaro ba ne wallahi. Ina ga ma gaskiya. Kan bala'i. Ka duba ƙwallon da ya saro wanda ina ga Bukayo Saka ne zira ko? Haba malam, haba malam. Ka manta. Na ce maka wai ka manta kawai ka manta. Babu kowa a cikin akwatin yan 18 ya bugo ƙwallon ba. Saboda ya sani ana iya samun kacaniya kuma lissafi ya fito mai kyau a daidai lokacin da makararrun 'yan wasan Arsenal suke shiga cikin akwatin yan 18 na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Coventry ɗin. Wallahi na gama kuma ka gani. Gashi a ƙarshe dama shi yasa ake buƙatar 'yan wasa wanda su suna jin ƙanshin haɗari ne. Ka gane, shi zai ji a hancinsa cewa akwai haɗari, lissafin zai gaya masa idan na sa ƙwallon a can akwai haɗari a wurin. To irin lissafin da yaron yake da shi kenan. Bana Tzolis shege ne. Ina ga maka. Na ji mamaki da na ga wannan shine karo na biyu tun watan Disambar shekara ta 2024 da Kai Havertz, Bukayo Saka shi da Martin Odegaard suka buga wasa, suka fara wasa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal tare. Maganar gaskiya shine ɗan wasa Kai Havertz shine lamba tara da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal yanzu mai horas da ita Mikel Arteta yake so kawai a halin yanzu. Christos Tzolis nake maka mayan yaro ne, ka manta. Kuma ka san me ke ƙara burge ni da yaron? Yaron yan ma'aikaci ne. Ɓangaren tare gida yana aiki. Ɓangaren 'yan wasan gaba ai wannan pressing ɗin a turanci yana aiki. In ka lura a ƙwallonsu na farko da suke sato ƙwallon aiki. Ya sato ƙwallon shi ya karɓo ta. Ya zo ya ba da tallafin zura ƙwallo, aka zura ƙwallon kuma raga minti nawa ne? Kai, ka manta wani lokacin idan wasu suka yi wani abin sai ka ji mamaki ma ya aka yi ma suke kallon wasu abubuwan a wani wuri, amma aikin dama mutanen da suke bayan fage suke binciko lissafi kan 'yan wasa kenan. In har ka san ita daɗin ƙwallo kenan. In har kana yin abin da ya dace to tabbas za ka gani a ƙwaryan tuwonka. Dole ne wannan kawai. To Arsenal lissafin da take gani a halin yanzu kenan. Yasa na ce maka kana gani ai Coventry ne, ai Coventry ne, ai Coventry ne. In ƙarya ka tambayi Man U in cin ƙungiya mai da ta tsallako daga gasa mai daraja ta biyu na da sauƙi. A daidai lokacin da Arsenal za ta fara wannan wasa, tabbas ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Ezri Konsa daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Ya shigo sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal a matsayin sabon ɗan wasan ƙungiyar. Wani ya ce wai a hakan ma ba su Konsa. Su Benjamin White sun kama da wuta, a hakan ba William Saliba. Ƙwarai kuwa su Mosquera suna ta bala'i. Riccardo Calafiori yanda ka san dan shi aka kafa ƙungiyar ta Arsenal haka yake abin da ya ga dama a cikin sassanin wannan ƙungiya a halin yanzu. Ƙwarai ku da gaske gashi Mikel Arteta ya samu nasara a wasan sa na 150 a cikin sansanin ƙungiyar, wanda tabbas a cikin wasanni 249 kacal a gasar ajin Premier ya samu nasarori a wasanni 150 a cikin sansanin wannan ƙungiya. Lambobi ne masu kyau la'akari da yadda ya fara murza leda a gasar ajin Premier na horas da ƙungiyar, kuma ina ga shine mai horaswa na biyar wanda kafin ya murza wasa 250 ya samu nasarori a wasanni 150 a wannan gasa. Arteta ya tabbatar da cewar Bruno Guimaraes ba zai daɗe ba yana jinya, zai dawo sansanin ƙungiyar ta Arsenal ya ci gaba da murza leda kamar da mai horaswan ya bayyana a daidai wannan lokaci. Har yanzu akwai rahotanni a cikin sansanin Arsenal da suke tabbatar da cewa ƙungiyar za ta so ta inganta ɓangaren 'yan wasanta na gaba da yin cefane mai ɗumi a wannan kasuwar har zuwa wannan lokacin. Hankalin sai na kan Alvarez, amma Alvarez damuwarsu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ana ganin cewar watakila idan har lissafi ya zo a matakin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin take so, a matakin da Barcelona ƙungiyar take ganin cewar abu ba zai yi ba, to Alvarez kawai na iya haƙura. Yana iya haƙura ya amfani da abin da yake hannunsa sosai ma kuwa, amma wannan za a daɗe. Ka san matsalar Alvarez shi guda ɗaya halin yanzu shine ko ba wai dawowa ƙasar Ingila ba, a'a, in zai dawo shi kaɗai zai iya dawowa saboda iyalansa, 'yan uwansa wanda suke zama tare, ka gane ai, za su sha wahala kafin su samu ainihin takardar visa na zama a ƙasar Ingila da kuma shiga ƙasar gaba ɗaya. Sosai ma kuwa, kamar yadda muke magana da Umogini Inaka, ɗan ƙwallo na ɗin nan da yake murza leda a ƙasar Sweden a shekarar da ta gabata, yanzu ya dangana wata sabuwar ƙungiya, shi ma babban matsalar da yake fuskanta kenan a halin yanzu. Yake cewa waɗannan ƙungiyoyin ya kamata a ce, ka gane, ba wai kamar yadda nake magana yadda ake a Najeriya a shiga, a'a, ya kamata a ce suna da nasa hanyar sauƙin yadda za a sauƙaƙa musu abubuwa saboda 'yan wasa, ka gane ai, su samu kwanciyar hankali irin wannan, a taimake su wajen ganin cewar sun samu 'yan uwa da abokan arziki a kusa da su, ko kuma a dinga tallafa musu wajen ganin cewar ayyukan nasu sun tafi da wuri fiye da kowa. Ba wai dan sun fi kowa ba ne su, a'a, saboda akwai aikin da yake gaban su, shi yasa aka kawo su wannan ƙungiyar dan su zo su yi aikin su su ma. A Taimake su su yi aikin su. Ni shine abin da nake gaya masa, yake min wala ba a haka. Ba a haka, kawai kowa ya bi layi. Na ce to Allah ya sauke. Za a ji jiki ko za a ji jiki ko ƙwarai da gaske. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Hilal a daidai wannan lokaci an bayyana cewa ta riƙe wuta, tana son kulle yarjejeniya da Arsenal wajen ganin cewa ta mallaki ɗan wasa Gabriel Martinelli, wanda ake ganin cewa Arsenal ta masa farashi fam miliyan 60. Ana ci gaba da tattaunawa, ba wani bayani na maganar an kulle yarjejeniya har zuwa yanzu, amma fa ƙungiyar ta Arsenal ƙofar ta buɗe take, tunda ma ta yi tayin Martinelli ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a shekarun baya, ko in ce a wannan kasuwar ma, kamar yadda bayanai suka tabbatar a ƙoƙarin su na mallakar Kenan Yildiz, amma abin ya ƙi yiwuwa saboda Juventus sun riga sun bayyana ƙarar a fili cewar Yildiz ba na sayarwa ba. Manchester United a cikin wannan wasan da suke murza da Hull City. Ina tambayar kaina, ni kaina ban san me suke ƙoƙarin yi ba, saboda babu abin da suke ƙoƙarin yi. Youri Tielemans da shi da Andre Santos, yadda ka san ma ba su buga wasan ba haka suka yi wasan. Yadda ka san babu lissafinsu a cikin wasan, yadda ka san babu tunaninsu a cikin wasan, haka suke buga ƙwallon. Nace wannan watakila ya kamata a tare su a tambaye su me suka ci da rana. Kamar abin ya ɗan musu nauyi a cikin su. Ko sun ci kifi ne sun sha ruwa kifin yana yawo a cikin su. Ina ga haka ne gaskiya. Ina ga haka ne. Manu na gaya ma gaba ɗaya sun buga wasan babu zafin nama, babu kuzari, ba wani karsashi ko na minti guda a jikinsu. Da na kalli tawagar kawai, kuma a bencin ma shi kansa mai horaswa ba shi da irin wannan abin ko na minti guda, yanda ka san yaron su babu shi a bencin, haka aka yi ta buga wasan. Ce Allah sarki mutanenmu, ce Allah sarki mutanenmu. Da a ce dai ba a yi jawabin ba ne a baya, to da wani abu ne daban kuma sai ku ce an yaudare ku, amma sauƙin abin shine an riga an yi jawabin tintin tintini tsakani da Allah. An hango, amma kun ce ina zai iya. Ce to shikenan, ga ku gashi, Allah ya ba da sa'a, yanzu dai gashi nan. Ka san mutane da suka ce ban san ƙwallo ba kan kare kuwa kan bala'i na ka manta, wasan farko ne, wasan farko ne, karin hanzari, wasan farko ne, wasan farko ne. Amma maganar gaskiya shine ko kaga wannan tawagar, in dai har ba su je sun yi atisaye da kyau sun inganta matakin lafiyar tawagar 'yan wasan nan ba, yanzu aka fara cin su. Saboda gaba ɗaya ko na minti guda ba wani ɗan wasa guda ɗaya da yake da aniyar ya wani guje-guje da tsalle-tsalle a tsakiyar filin ƙungiyar. Ba wanda yake da wannan yunwa da zafin naman da zai ɗauki abubuwa kai su ga mataki na gaba ba. Babu shi. Kakan wasan da ta gabata, riba ɗaya da Man U ta ci daga mai horaswa Ruben Amorim shine ya saka tawagar 'yan wasan a mataki na farko na lafiya da 'yan wasan suke da shi lokacin da aka fara munzali da sabuwar kakan wasa. Wallahi lafiya da suka fara kakan da shi ya taimake su 100% ko shakka babu. Ina gaya ma gaskiya. Dan lokacin Amorim ya riga ya faɗa, ya ce idan kana son lashe gasar ajin Premier sai 'yan wasan ka sun yi gudu kamar mahaukatan karnuka. Ya faɗa. To yanzu a wannan wasan saboda Allah me ka gani irin wannan? Kuma kamar yadda na bayani a wani takaitaccen faifan bidiyo da na sanya, wannan attacking automation sun a turance, kamar yadda kaga Arsenal suna yi, wannan ya shiga nan, wancan ya fita, wannan ya tsaya a nan, wancan ya tsaya a can, haka ake yin abin. Man U suna da irin wannan. Yanzu kai ka ga kanka gaskiya tsakanin da Allah, kaga irin wannan a cikin lissafin su. Fi sabilillahi dai, Andre Santos da shi da Youri Tielemans in sun ɗauki ƙwallo kawai gefe suke kai ta shi kenan. A ba wa lamba biyu, a ba lamba uku. Ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, Roy Keane sai da ya gaya mana ranar Juma'a. A me sunan su overlap ɗin da suke. Yace babban matsalarsa da tawagar Manchester United shine ɓangaren tsaron baya.
Kuma mun gani ƙarar a fili a cikin wannan wasan farkon. Kuma ka san me? Casemiro ɗan wasan da baka mai gurbinsa ba yana da mahimmanci a ɓangaren zira ƙwallo ta hanyar wannan saro ƙwallon, set pieces a turance, zira su da ka a raga da kuma tare gida suna da matuƙar mahimmanci. Man U bata mai gurbin Carlos Casemiro a wannan matakin ba. Kana tunanin kawai shikenan a da haka kan wasa kawai a ci gaba da buga ƙwallo kamar Casemiro yana nan? Wallahi ba zai yi ba. Da gaske ba zai yi ba, ina gaya ma gaskiya, ni ba zan yaudare ka ba. Billahi lazi. Kuma bayani shine tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Hull City sun shirya kansu da kyau. Bayan nan sun nuna yunwa fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, kuma su sun zo da kai tsaye a ga ainihin abin da suke so su yi. Man U ko ta zo ne kawai mu jira Bruno Fernandes, mu jira Matheus Cunha, mu jira ɗan wasa Patrick Dorgu, mu jira Marcus Rashford, mu jira Bryan Mbeumo ya wani abu na musamman, shikenan mu samu nasara a cikin wasan. Kana tunanin zaka tsira da mutuncinka haka? Bana tsakiyar fili sun sallamar da kansu. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United abin gaba ɗaya sai a hankali, sun gagara buɗe ɓangaren tsaron baya wanda suka shirya kansu da kyau, wanda kuma abin da ake ta bayanin cewar Tielemans da shi da Andre Santos sun iya kenan. Wasan farko ne, kar mu dogon sharhi, mu rabu da su ƙwarai da gaske, a'a mu ƙyale su mana. Amma maganar gaskiya, in har ƙungiya tana son samun nasara, ba yadda za a yi ka taɓa ɗora fatanka akan Luke Shaw, Harry Maguire da shi da Marcus Rashford a shekara ta 2026 kai tunanin za ka tsira da mutuncinka. Wallahi sai an ci zarafinka. Kaga Mazraoui ai me sunan shi, Maguire shi riƙe shi, Mazraoui ma shirman sai buga wani yake a bar shi ya koma ya je limancin sa kawai, wallahi da ya fi masa. Da gaske da ya fi masa, kuma da ya fi wa Man U. Maguire riƙe shi ya hana shi zuwa wajen da Semi Ajayi yake, Ajayi ya ci Man U. Ina gaya ma gaskiya. To Bruno Fernandes kuma gaba ɗaya lissafinsa sai a hankali ne kawai a halin yanzu. Shi kansa ma wani lokacin bai ma san me yake buga ba. Ka san me, ina ganin kamar Bruno gwagwarmaya yake da matsin lambar da yake kansa a halin yanzu tun daga gasar cin kofin duniya. Ana tsammanin ya abubuwa, shi kuma yana so ya ga abin amma kuma ya gagara gaba ɗaya. Carrick ya ce wai wannan rashin nasarar ya sa sun nutse, amma za su farfaɗo da ƙarfin gwiwa kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Carrick ya tabbatar da cewa rashin nasarar bai sauya lissafin ƙungiyar ba ko bai sauya hanyar da suka ɗauka ba a daidai wannan gaɓar. Na ce Allah sarki Carrick, in dai har bai sauya lissafin ku ba to gaskiya akwai damuwa. Ka san Tielemans ya yi bayani, ya ce a wasannin sa na share fage, atisayen da suka yi na share fage ba sa gudu. Da ƙwallo kawai suke aiki shikenan, ba sa gudu. Ba gudu ake ba, kawai ƙwallo ne, ƙwallo ake buga, kawai ƙwallo ake buga, kawai ƙwallo ake buga shikenan. Kuma kamar yadda Ruben Amorim ya gaya maka, billahi lazi kana buƙatar mutane su gudu da gaske da gaske in har kana son kai abin kirki a gasar ajin Premier. Kakan da ta gabata ya ci riban abin da Ruben Amorim ya musu, amma yanzu ba damuwa, ga shiga tawagar mu je zuwa sosai ma kuwa. Tuni dai bayanai suka tabbatar da cewar Amad Diallo na ƙungiyar Manchester United zai yi jinya na watanni ko in ce makonni 6 saboda raunin da ya samu a sansanin atisayen ƙungiyar. Kuma shi ma mai horas da 'yan wasan Newcastle United, Matthias Jaissle ne ko Jaissle ne ko mai sunan shi, ya tabbatar da cewar babu yadda za a yi Newcastle United da cefanar da Lewis Hall a wannan matakin da ake a wannan kasuwar ta musanyar 'yan wasa. Kai, rabu da manyo, ba dan su kaɗai ake wannan faifan bidiyon ba, akwai bayanai sansanin Tottenham, Manchester Wasa Marquinhos duka suna cikin, da Thiago Silva duk suna cikin wannan kuɗin da aka kashe. Ba su ci komai da shi ba sai gasar cin kofin liga. Da aka sake kashe wata 700 a lissafe, kaga yanzu me sun mamaye nahiyar Turai, sun lashe gasar cin kofin zakaru a jere guda biyu. Kashe kuɗi da lissafi yana da amfani. In akwai wanda ya kamata ce ya san haka, Ƙungiyar ka da kake ta bayanin cewar ina cewa su kashe kuɗi sun ƙi su kashe, kana goyon bayan su. Saboda kun kashe kun gani bata kai muku ba. Amma kuma idan ya zama da cewar ka zo matakin da ka kashe bata kai maka ba, sai ka gyara lissafin ka, ka kashe ta hanyar lissafi. Saboda a kasuwar musanyar 'yan wasa da ake ciki, tabbas dole ka kashe kuɗi kafin ka mallaki nagarta. Sandro Tonali, abubuwan sai a hankali. Ka zo Tottenham, tawagar 'yan wasan ƙungiyar gaba ɗaya tunanin da ke cikin kansu, lissafin da yake cikin kansu ne sai a hankali. Ka gane babban matsalar su kenan a halin yanzu. Babban matsalar su kenan. Kuma ɓangaren 'yan wasan gaban nan akwai matsala. Me yasa nace maka haka? Saboda duka in ka duba zaka ga matasan 'yan wasa ne gaba ɗaya suke buga ƙungiyar Tottenham wasa a wannan gurbin. Mathys Tel, sai wani waye sunan shi, na manta sunan sa wallahi, ina kallon wasan nasa har dariya ma suke bani. Shi yasa yanzu ƙungiyar ta yunkura take ƙoƙarin kammala ɗauko ɗan wasa Umar Marmoush da shi da wane ne? Da shi da Savinho daga sansanin Manchester City. Sun kulle yarjejeniyar mallakar ɗan wasan duka biyu. Sosai ma kuwa Roberto De Zerbi shi da kansa mai horaswan ya tabbatar da cewa tawagar 'yan wasan ƙungiyarsa bata shirya ba ko na minti guda, kuma bata shirya yin yaƙi ba a wannan wasan, kamar yadda mai horaswan ya bayyana. Ce to kaji inda matsalar yake. Idan dai baka shirya yaƙi ba, to gaskiya a gasar ajin Premier baka shirya murza leda ba ne ma gaba ɗaya. Babana, ƙwallo na biyu da aka zara ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham, ina kallon wasan da Ummu Kulsum nace mata wannan ai yayi sauƙi ya wannan ƙwallon da aka ci su. Ita kanta ta ce min wallahi abin yayi sauƙi. Bata wani san ƙwallo ba, amma ita da kanta sai ta ce min abin yayi sauƙi ma sosai. Mugun sauƙi ma kuwa. To shine bayanin. Brentford sun buga ƙwallo da kuzari fiye da Tottenham, sun buga ƙwallo da iyawa fiye da Tottenham, sun buga ƙwallo da kwanciyar hankali da kuma nagarta fiye da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Ƙwallo na biyun nan tabbas ke tabbatar maka da haka, komai cikin sauƙi zuwa ƙungiyar. Tabbas ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham ɗin, kamar da na gaya maka, tana aiki a wannan kasuwar yanzu haka wajen ganin cewa ta bunƙasa tawagar ta, ko shakka babu, tunda tana nan tana tattaunawa yadda za a yi ta kammala ɗaukar ɗan wasa Umar Marmoush daga sansanin Manchester City, da shi da wane ne sunansa, da shi da abokin taka ledansa a sansanin Manchester City gaba ɗaya, ɗan wasa Savinho. Kaya masu kauri, kaya masu kauri aka kashe wajen mallakar waɗannan 'yan wasan guda biyu. Bari mu gani ko kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Sosai ma kuwa, bari mu gani ko kwalliya za ta yi me? Za ta biya kuɗin sabulu. Kai, bari mu da bayani a cikin sansanin Tottenham. Akwai bayanai sansanin Manchester City ƙwarai da gaske. Akwai bayanai Elliot Anderson sabo da kace furo, an barka da Phil Foden wanda dama tuni na nan a cikin sansanin ƙungiyar, kuma ɗan wasa John Stones baya nan balle ka saka shi a tsakiyar filin. To sai aka barka da Marc Guehi kawai ka gwada shi ka gani, amma Guehin ya yi ƙoƙari ma. Da gaskiya ƙoƙari ya ɗan samo musu ƙwallo a lokutan da suka rasa ƙwallo, kuma ya zo ya tallafa wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen duk wasu matsaloli da ƙungiyar ta Manchester City ta samu matsala da su a tsakiyar filin wasu lokuta daban-daban. Ya tabbatar da cewa ya yanke haɗari kafin ya je ga ɓangaren tsaron baya. Ƙwarai ko da gaske ya yi wannan ƙoƙarin gaskiya, ba ƙaramin ƙoƙari ya maka wannan wurin sosai, amma babu ɗan bol ɗin ne. Shi yasa yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, karo na farko a wannan kasuwan tabbas ana iya cewa City ta yi wani motsi mai kyau kuma bayan ɗaukan ɗan wasa Elliot Anderson, yanzu ta ƙulle yarjejeniyar mallakar ɗan wasa Ayyoub Bouaddi daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Lille. Sun kashe kuɗi fam miliyan 86 suka biya domin mallakar ɗan wasan. Kai tsaye an bayyana cewar ainihin kuɗin da City za ta samu daga wannan, ko ainihin kuɗin da Lille za ta samu daga wannan cefanar da ɗan wasan da ta yi, wato Ayyoub Bouaddi, kai tsaye tana da tabbacin fam miliyan 81.3. Kai tsaye tana da wannan tabbacin. Kai tsaye tana da tabbacin fam miliyan 81.3.
Sauran ne za su a kuɗaɗen ƙari. Kuma ɗan wasa Ayyoub Bouaddi yanzu ya kafa tarihin zama matashin ɗan wasa mafi tsada a tarihin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Ya ce Allah ya biya masu kuɗi. Allah ya biya masu kuɗi, na gaya maka habawa. Kuɗaɗe sun mutu, amma ana buƙatar cefanen ne a tsakiyar filin ƙungiyar. Kamar yadda na yi bayani a BBC ne, na ce ɗan wasan da nafi ganin ma ya fi dacewa da abin da suke sanya a cikin sansanin Man City ba kuwa ba ne illa iyaka ɗan wasa Adam Wharton na Crystal Palace, amma ba za su iya sayan Wharton ba saboda an riga an ce musu Wharton ba na sayarwa ba ne. Sosai ma kuwa Wharton ba na sayarwa ba ne. Amma bayani na gaskiya shine tabbas mai horaswa Enzo Maresca yanzu yake ƙara fahimtar tawagar 'yan wasan ƙungiyarsa, kuma tabbas mai horaswa ne wanda ya sani yanzu aka fara aikin, yanzu ne aikin ya kankama, amma a daidai lokacin da shi karan kansa yake fahimtar 'yan wasansa da kuma 'yan wasan suke fahimtarsa, suke samun nasara, abu ne mai matuƙar muhimmanci. Hakan zai tabbatar da cewa riba biyu ake ci a lokaci guda, in har hakan zai iya samuwa fa kenan. In har hakan zai samu, tabbas riba biyu ne a lokaci guda ko shakka ba. Amma bari mu jira mu ga ya al'amarin zai kasance wa ƙungiyar ta Manchester City ƙwarai da gaske a daidai wannan gaba, tunda mun sani ana ci gaba da alaƙanta su da ɗan wasa Enzo Fernandez shi ma da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea. Ka san me? Bayani shine ba kowane mako ne zaka samu sa'a da nasara cikin kwanciyar hankali haka ba, ko in ce cikin tashin hankali ma. Ba kowane mako ne sa'a zai bi ka ba. Yasa kake buƙatar ka gina tawaga, ka samu ainihin bayanin da ya shafi ga ainihin asalin tawagar ka, ga ainihin lissafin ta ƙwarai kuwa. Amma sa'an tana iya zuwa maka kowane lokaci ƙwarai da gaske, kuma kana iya haye rijiya da baya a kowane minti in har ya zamana cewa kana da wannan ginanniyar tawagar. Sosai ma kuwa. To shine lissafin da Maresca ya kamata ya halin yanzu. Kuma kaga sauye-sauyen da ya gaskiya sun kyau. Ya sako Rayan Cherki, Cherki ya zo da bala'i sai da ya buɗe ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunansu Bournemouth. Ya ba da tallafin sa da ƙwallo. Josko Gvardiol nan ba ɗan wasan baya ba ne, a bincike shi ƙarya yake. Duba ƙwallon da ya shafa Ruben Dias ne dai gaba ɗaya sai a hankali. Ruben Dias taka ƙwallo ma fa yanzu ya fara zama mai aiki ba. Ya taka ball ma a buga ta, wallahi na gaya maka tun daga wasan neman lashe farantin Community Shield ɗin nan abin sai a hankali duka. Wallahi ina ga gaba ɗaya kama kama kawai Ruben Dias shi kansa ma bai san me ke ciki ba. Idan Allah ya sauke kawai kai dai. Idan Allah ya sauke shine kaɗai abin da za mu ce a daidai wannan lokaci ko shakka ba. Za mu jira mu ga yadda lissafin Maresca a sansanin Manchester City zai kasance tun da yanzu aka fara kakan wasan ma gaba ɗaya. Za mu zuba ido mu gani, tunda bari mu tsallake City a halin yanzu muna da bayanai a sassan Liverpool da kuma Chelsea, wanda tabbas Liverpool Ita Andoni Iraola shi ma yana haɗo kan lissafinsa ne a cikin sansanin ƙungiyar. Amma magana ta gaskiya shine ƙwallayen da aka zira musu ya nuna ƙarara a fili cewar ɓangaren tsaron baya ta tsakiyar nan akwai damuwa gaskiya. Akwai damuwa, ina gaya ma. Akwai damuwa. Virgil van Dijk zai yi ta bayaninsa, zai yi ta bayaninsa, zai yi ta bayaninsa, amma yana da gagarumar laifi saboda baya taimakawa Milos Kerkez ko na minti guda, kuma Kerkez ya fi kowa shan wahala a ɓangaren tsaron bayan Liverpool tun da kakan wasan da ta gabata. Wahala kawai yake sha, billahi lazi. Wahala kawai yake sha na gaya maka. Sosai ma kuwa. Ƙwarai ku da gaske. Shi kansa mai horaswa Andoni Iraola sani ɓangaren tsaron bayan nan dole sai ya nema musu mafita. Dole sai an gyara lissafi. Kuma kaga Jeremy Jacquet ɗan ƙwallo mai kyau ma kuwa. Ɗan ƙwallo ne mai mu Jeremy Jacquet yana da matuƙar mugun amfani na gaya ma gaskiya. Sosai. Amma bayani shine shi ma bai isa matakin lafiya da zai iya buga maka mintuna 90 ba tukuna.
Kaga daga baya cire shi aka sako Araujo, wanda dama irin wasan Araujo kenan wannan. A shigo a yi ta wannan buge-buge da tsalle-tsallen duka, kuma kaga ya shigo ya iya abin da zai iya yi sosai. Amma kaga Jeremy Frimpong shirme kenan. Frimpong babu abin da ya iya gama gaskiya. Shi saro ƙwallo wannan Frimpong bai iya ba. Shirme hauka kawai yake buga na ga maka, bai iya komi ba. Ba iyawa, ba lissafi, ba nagarta, ba komai sai shirme. Billahi lazi. Yace to da irin waɗannan yanzu farfaɗo da su ma aiki ne na musamman akan Iraola ai. Billahi lazi. Balle kuma za a maganan yadda za a farfaɗo da tawagar gaba ɗaya, a fara maganan yadda za a samu nasara. Florian Wirtz da Alexander Isak gaba ɗaya su ma sai a hankali, shirman su kawai suka buga. Wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan da aka samu kawai dai Allah ya taimaki Liverpool ne ta tsira da mutuncinta a cikin wannan kara kawai. Amma shi kansa Iraola ya sani akwai gagarumin rikici a gabansa a cikin sansanin wannan ƙungiya. Amma yanzu aka fara sabuwar kaka ne, sabon aiki ne, sabon mai horaswa ne, yana buƙatar lokaci. Ƙwarai kuwa da gaske yana buƙatar lokaci ga abin da zai iya da wannan tawaga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ko shakka babu. Za mu jira mu gani yadda al'amarin zai kasance. Bugun da kai sai mai tsaron gida ne, bugun da kai sai mai tsaron gida ne mana. Bugun da kai sai mai tsaron gida ne, tunda shi Lewis Hall yana kallon sai to zai saka mar gwiwa wajen yadda gwiwansa. Bugun da kai sai mai tsaron gida ne aka bayar kuma daidai ne. Alƙalin wasa ko dogon lissafi ba, na'urar VR ko dogon nazari ba ta ba. Yace bugun da kai sai mai tsaron gida ne. Kazalika a wannan rana da misalin ƙarfe 8 ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea za ta tunkari menene sunansu Fulham a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Xabi Alonso mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwarai da gaske mai horaswa ne wanda zai tunkari abokinsa a cikin sansanin Real Madrid, tsohon abokinsa Alvaro Arbeloa da ƙungiyar ta Real Madrid dukansu. Sosai ma kuwa yanzu mai horaswa Xabi Alonso ana iya cewar in aka duba abin da ya a Bayer Leverkusen za a yafe masa kurakuransa na Real Madrid. Saboda komai dama a lissafi ne na maganar ɗaukan darasi ko shakka babu. Bayani na gaskiya shine yana iya sa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta taka rawar gani a wannan kakan wasan, la'akari da lokaci da suke da shi a sansanin atisaye, hutawa da za su yi ta yi wajen tunkarar jerin ƙungiyoyi a wasannin da za su buga, kuma suna iya kasancewa su zo kusa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal, suna iya takawa tare da Arsenal a fafutukar mai neman lashe gasar ajin Premier. Kana iya yin dariya in ka ji bayanin nan, amma ka tsaya ka gani da gaske lokacin nan da za su samu a sansanin atisaye, ni shine tsoro na kawai da sansanin Chelsea na ga ma gaskiya. Yadda suna iya zuwa kusa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal in suka dage, amma kakan wasan da ta gabata mun kalli tawagar 'yan wasan Manchester United wanda tabbas sun samu wannan lokacin a sansanin atisaye, amma daga baya ma abin ya zo ya zama kamar abu ne wanda baya taimaka musu, saboda 'yan wasan za su ce maka su so suke su dinga taka wasanni akai-akai. Amma bari mu jira mu ga al'amarin yadda zai kasance. Shi kuma Arbeloa a nasa ɓangaren tabbas akwai rikici, saboda mai horaswa wato Antonio Silva ne ko Andre Silva ne kan tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta menene sunan su Fulham ɗin nan. Kai tsaye ya ba su ainihin asali, ya ba su lissafi mai kyau, ya kawo musu ainihin sanayyar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kuma ya ba su daman ƙirƙirewa a mataki mai kyau a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Fulham yanzu caca take buga ba da aiki da kyau mai horaswa Alvaro Arbeloa. Amma bari mu gani, bari mu ga al'amarin yadda zai kasance. Kai a daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin.